Gani gashi nan, adadin kuɗin da yake cikin wallet ɗina yanzu kimanin naira 50,000 ne da 298.5 shine adadin kuɗin da yake ciki. Shi wannan gaskiya mutane san yadda za ku riƙa samun naira 5,000 a kowane wata. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Kamar yadda kuka tace wannan bidiyon mu ne zai koyarwa ne akan yadda mutum zai riƙa samun naira 5,000 a kowane wata. Kafin mu shiga gundarin bidiyon nan, idan wannan shine farkon ka zuwa wannan channel mai albarka, ina roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all ta YouTube da ka san da kai sabon shirye-shiryen zaran ɗora kai tsaye. Kafin fara bidiyon nan, zan son faɗa muku cewa zan ajiye muku bidiyon yadda ake rijista ga wannan website ɗin, wadda dama na riga da na yi bidiyo akai. Wadda suke bidiyon ni a wannan channel ɗin sun riga da sun san cewa na kawo musu wani website wanda zaka iya siya da siyarwa na data da kuma kati a wannan channel mai albarka. To, yadda za ka yi ka samu kuɗi a wannan website ɗin na Dataway, wadda na riga da na yi bidiyo akai, zan ajiye muku bidiyon yadda ake rijistar a description wannan bidiyo, sai ka shiga kai tsaye ka je ka kalli yadda ake rijista domin samun wannan naira 5,000 kowane wata a cikin wannan channel nawa mai albarka don kawo muku bidiyo. Kai tsaye bari mu fara bidiyon. Yadda za ka yi shine, da fari idan ka zo ka yi rijista da wannan website wanda ake kiransa da Dataway, wanda mutane da dama wanda suke biye da ni a channel ɗin nan already na riga na musu bayani yadda abin yake kasancewa a wannan Dataway ɗin. Idan wannan shine zuwanka na farko, baka iya riski wannan bidiyon da muka yi a baya ba, kakan iya shiga description na wannan bidiyon kamar da na yi bayani a baya, za ka ga bidiyon yadda ake rijista, sai ka shiga ka ga yadda ake rijista kafin ka zo yin wannan abun kai tsaye. Da fara abin da za ka yi shine, domin ka samu naira 5,000 a cikin wannan website ɗin, da farar za ka zo ka, idan ka zo cikin website ɗin, daga nan bayan ka gama rijista, ga gun da aka rubuta quick link nan, ok? Kana danna gun nan da aka rubuta quick link, zai nuna maka abubuwa da dama wanda zaka ga su dashboard ɗinka nan, wanda zaka ga dashboard ɗinka nan, ga komai, ga sunan community, pin loader, ga sunan a lot of things. To, abin da zaka yi shine kawai zaka zo gun nan da aka rubuta get profit share nan wajen kenan, zaka gani shi ne, sai ka danna shi kamar haka. Zarar ka danna gun nan get profit share, abin da zaka yi shine bai da wani wahala yadda zaka samu naira 5,000 a cikin wannan website din, every month zaka samu. To, abin da zaka yi shine kana shiga wannan get profit share ɗin, ga gun da aka rubuta create a saving plan, okay? Sai ka danna gun nan da aka rubuta create a saving plan. Daga nan sama zaka zo ga gun da aka rubuta name nan, okay? Zaka zo ka rubuta, misali kamar yanzu wani irin plan kake so kai, zaka iya rubuta monthly income, okay? Haka, kamar haka. Yawa, da zarar ka rubuta monthly income kamar haka, zaka zaɓi adadin watannin da kake so yayi. Zaka zaɓi wata, misali kamar yanzu kana so ka zaɓi kamar wata ɗaya ne ko wata biyu ko wata uku. Misali bari mu ɗauki kamar wata ɗaya. To, nan wajen zaka zo ka rubuta amount ɗin kuɗin da kake so zaka yi saving a cikinsa. Saving ɗin kuɗin da zaka yi shine wanda za a baka interest zaka na samu, ko kuma in ce yanayin percent ɗin kuɗin da zaka na samu a kowane wata. Zaka gani gashi nan sun rubuta maka estimating yadda ake tunanin zaka samu, zaka samu 3% a kowane wata. Misali yanzu, misali a ce za mu sa kimanin naira dubu kamar 50, ok? Za ku ga gashi nan kamar yadda na sa. Idan ka sa naira 50,000, daga nan wajen za ku ga gagon da aka yi an sa naira, za ka na samun naira 51,500. To, misali idan ka sa kamar kuma 500,000, bari mu gani. Idan ka sa 500,000, za ka samu dubu wannan. Idan ka sa 500,000 ka yi saving planning, za ka riƙa samun naira 515,000, wadda directly idan dai har ya kai adadin wata ɗaya, kai tsaye za su dawo maka da shi cikin bankinka ko kuma cikin wallet ɗinka wadda kake amfani da shi kake saving ɗin kuɗi a cikin wannan website ɗin. Wadda na yi rijista, na nuna musu yadda ake rijista a baya, sun riga da sun san dukan wasu abubuwan da suke wakana a wannan ɓangaren. To, da fari misali yanzu mu ce za mu sa kamar naira 50,000. Idan muka sa naira 50,000, za mu na samun 50,000 da 15,000 a kowane wata. Ok, to bari sa kamar naira 50,000 a ciki. Daga nan za ka zo ka rubuta gun da aka rubuta wannan submit, sai ka danna gun nan da aka rubuta submit kamar haka.
Za ku gani gashi nan, "Your saving plans created successfully", wanda za ku gani gashi nan daga nan ƙasa sun rubuta. Abin da yake faruwa a nan wajen shine, idan ka sa kuɗin ka, idan ma bai kai adadin kwanakin wata ɗayan ba, za ka iya zuwa ka cire kuɗin ka, sannan kuma ka je ka ci gaba da amfani da shi. Idan kuma misali ya wuce haka wata ɗayan, shi ne su dawo maka da 50,000 da 15,000. Kaga misali ya wuce kimanin ₦5,000 ma da aka samu, depending dai kawai da yanayin kuɗin da ka sa da yawa a ciki. To yanzu misali idan kana so ka amfani da kuɗin ka, a zuwa mai ɗauka cewa ni ba ajiye kuɗin zan yi ba, misali ina so ne amfani da kuɗi na, ga gun da aka rubuta closing saving nan, sai ka danna gun da aka rubuta closing saving, directly zaka kuɗin ka ya riga da koma cikin wallet ɗinka. Kamar da kuke gani gashi nan, "Successfully closing wallet". Ya da already ina da kuɗi a cikin wannan wallet ɗin na. Haka kai ma idan kana so misali ka zo ka sa kuɗi ka yi kasuwanci a ciki, shi wannan ɓangaren za a baka damar da zaka shiga kai kasuwanci da kuɗin ka ne, wanda zaka gani su website ɗin za su yi amfani da kuɗin su yi kasuwa da shi, su samu riba. Riba da suka samu, kai ma sai a cira ma a ciki a baka. Kamar da kuke gani gashi nan, adadin kuɗin da yake cikin wallet ɗina yanzu kimanin ₦50,000 ne da 298.5 shine adadin kuɗin da yake ciki. Shi wannan gaskiya mutane san da yawa za su yi tambaya akan cewar ya wannan application ɗin yake gaskiya, ko kuma wannan website ɗin website ne genuine, wadda suna directly suna da linking da bankin Providus Bank, wanda dama idan ka rajista da su direct za su buɗe ma banki a cikin wannan Providus, wanda na yi bayani a yadda ake rajista a wannan application ko kuma ce website a wancan bidiyon na, wanda na ce muku na ajiye muku ita a description nan bidiyon da za ku shiga ku kalla bidiyon yadda ake yin komai da komai. To sannan kuma suna abu mai mahimmanci ma, su wannan website din suna da linking da CBN, wato bankin Najeriya kenan. Duka duka nan na kawo muku ƙarshen wannan bidiyo. Idan bidiyon nan ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking akan bidiyon nan. Ga wanda subscribe din channel ba, idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all tun YouTube su da ƙasar da kai sabon shirye-shiryen zarar na ɗora. Mun gode, mun gode da ziyartar tashar Abdul Kimiyya TV.